Lallai babban zance, magana ta gaskiya, bayi ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani shiri na musamman. A yayin da ainihin gwamnatin tarayya ta sanar cewa za a yi ɗan wa'insu kwaskwarima, ma'ana za a ɗan canza launin wa'insu kuɗaɗe na Najeriya 200, 500, 1000. To a cikin wannan hali da muke ciki ne wa'insu suna ganin abin bai musu daɗi ba saboda ƙila da wata manufa gwamnati take wannan abu. To a haka kuma wa'insu kuma yanzu haka suna nan a kwance a asibiti, wa'insu kuma hawan jini ya kama su, wa'insu kuma suna nan gaban suna faɗuwa saboda sun san ƙarshe dai za a ƙare a kotu. Kada hankalin kai karkata zuwa ga maganar canjin kuɗi, a'a, na canza kuma ainihin a maudu'i ne. Yanzu ina magana ne akan wa'insu bayan Allah wa'inda ibtila'i ya faɗa musu na maganan ainihin platform. Ma'ana irin abubuwan da ake na intanet, a ce sa 10,000 za a baka kaza, sa 30,000 za a baka kaza. Kamar yadda aka sani, ina ɗaya daga cikin mutane da suke kawo muku rahotanni akan ainihin cryptocurrency, musamman ma akan abin da ya shafi Pi Network, mining ɗin Pi Network. Ba irin maganganun da ba ma ji, ba irin abubuwan da ba ma gani, ba irin shaguɓen da ba a yi da habaici da makamantansu. Ana cewa waɗannan 'yan Pi ɗin nan anya ko dai sun zautu ne da makamantansu. To ashe a gefe akwai wanda suka fi 'yan Pi son kuɗi. Nasu dai maitan bai fito fili ba ne. Ashe wani abu da ake ce mishi Kala platform ne da zaka ba da kuɗi. Kowa ya sani, masu bibiyan social media, 'yan Kala sun fito sun yi announcement, ma'ana sun sanar cewa idan kai kaza za a yi kaza, in kai kaza za a yi kaza. Mutane da yawa suka ɗauki kuɗaɗensu suka jefa a cikin wannan harka. A yayin da kuma mu muna can muna gaya muku cewa kar ku ba da ko sisi, ku zo nan ku yi mining ɗin Pi. Ku yi kaza, ku yi kaza, ko sisin ka ba a buƙata. Abin da ake buƙata kaɗai a rayuwanka shine lokaci. Bayan kowane awa 24 ka zo ka ɗan dangwala, ma'ana ka yi mining, shi kenan abin da ake buƙata. Suka ce da Allah ku dube su can. Ba su da aikin yi. To ku da kuke da aikin yanzu ai kun ɗauki mu zan iya cewa maƙudan kuɗaɗe, wa'yansu miliyan 15, wa'yansu har da mai miliyan 150 duk an jefa a cikin Kala. To ba ma farin ciki da wannan abu da ya faru, domin an wayi gari masu Kala dai an shiga platform an ga babu, a rufe. To muna fata ba gudu suka yi ba, ba ma fata haka. Amma Cizo Germany ya yi tsokaci dangane da wannan. Bari mu ji me Cizo yake cewa.
Labari da ɗumi, Kala da kuma trolling, wallahi sun ware da kuɗaɗen mutane. Wa'annan dai da suke zagi mu, suke ce mana mu ba mu da hankali, ta yaya zaka je kai download din application kawai ka dinga danna ka ce wai kana jira a biya ka kuɗi? To kuma ba ku da hankali. Kun je kun kwashi kuɗaɗe, wani ya kwashi miliyan 5, wani miliyan 1, 500,000, 800,000, wani ma aro waye, wani bashi ya ce je lafta a wannan, wai shi yana jira duk sati za a dinga bashi reward, yana samun linkin ba linkin. So san banza ka ga nan an ware muku da kuɗi. Yawwa, shi yasa muka ce duk abin da zaka dan ce wai ka sa kuɗi, ka sa naira miliyan 1 duk sati a dinga baka 200,000, ƙarya ne. Kala, kowa ya ji labarin Kala, sai da ne bidiyon ce kawai wanda ya je sa kuɗin shi. To duk wanda ya sa kuɗin shi, ka sa wa gaibu, ka sa wa gaibu wallahi. Shi yasa muka ce kan ku yi trolling da Kala, sun ware da kuɗaɗen mutane. Mun ce kada ku yi, ku je ku yi mining, ga mining kyauta, Pi Network.
To Cizo, ka yi bayani, gaskiya ne, babu shakka waɗannan mutane mafi yawancinsu suna kallon 'yan pioneers masu mining ɗin Pi Network kaman ba su da aikin yi. Ya haka za ka yi kawai baka san mutum ba, baka san komi ba, ka dinga kawai danna wani abu? To ya za a yi a ce baka san mutum ba, baka san inda yake ba, baka san ofishin shi ba, ka ɗauki kuɗi miliyan miliyan miliyoyi ka tura ka bashi? To da masu mining Pi da masu wannan, wanne ne zan ce suka fi hankali ne dai? To Allah shi kyauta. Muna taya ku alhinin wani abu da ya faru gare ku 'yan Kala.
Allah shi kyauta. Gaskiya ba mu ji daɗin wannan abu da ya faru ba gaskiya. Amma muna ba ku shawara, Pi fa yana nan, ba a daina mining ba. Ga Renec Remitano amma gama mining, duk da kuɗin da ake tunani zai kai bai kai ba, amma ana rashashe nan ba da jimawa ba. Kuɗaɗen da ake tunanin Renec zai kawo kuma zai kawo su ba tare da kuma ka kashe ko sisi ba. Baka ɗauki miliyoyinka ka tura ma wani ba, daga baya kuma ka neme shi ka rasa. Oh. To muna fata Allah shi taimake mu. Eh, Allah shi taimake mu kuma ya ba mu sa'a. Amma Pi kamar yadda muka ce tana nan, ana nan ana mining. Ku da kuka ɗan yi wancan asara, kuna iya ɗan dawowa ku ɗan yi rijistan Pi. Ƙila in sha Allahu Rabbi wannan asarar da kuka yi kwa mai da shi a can ɓangaren Pi. Da fata Allah shi.